Kai, wannan matashin ya burge ni. Ga abin da wannan matashin ya faɗi, ku saurara. Never challenge your parents and siblings when it comes to choosing a wife. Kar ka yarda ka yi ja-in-ja da iyayenka ko 'yan uwanka idan ka zo zaɓen matan da za ka aura. If you want to marry someone, kana so ka auri wani, they are not, ba sa so, they are not interested in the person, ba sa son wanda kake so ka aura, ka bi a hankali, ka daina neman ta. Kindly withdraw and find another person. Ka bar neman ta, ka fara neman wata. By listening to your sauraron iyayenka, you will save a lot of problems. Za ka yi saving damuwa da yawa. You understand? Za ka kare kanka daga damuwa da yawa. Don't be hard guy. Kar ka zama mai taurin kai ko yarinya mai taurin kai. Wannan maganan gaskiya ne. Duk lokacin da aka ce maka ka zo neman aure, you understand, iyayenka ba sa son wannan yarinyar da kake nema, you understand, to ka bi maganansu, you understand. Iyayenka suna da wisdom, suna da ilimin da baka da shi. Allah ya hore musu ilimin da baka da shi. An haife su kafin a haife ka. Idan ka zo neman aure, mamanka ta ce ka je ka nemi 'yar gidan wane, mamanka ta san gidan wane. Idan suna da tarbiyya sun sani, idan suna da mutunci sun sani, in babban gida ne sun sani. Idan mamanka ta ce ka bar neman 'yar gidan wane, mamanka ta sani. Ƙila mayaudara ne, ƙila ƙananan mutane ne, you understand, ƙila maƙaryata ne. Akwai wani abun da suka sani ba su sani ba. Idan yarinyar da kake nema, lokacin da take kawo mata ziyara ta zo ta gaishe da mamanka, idan 'yar kwalta ne ta sani, idan tana yaudaranka ta sani, idan ba matan aure ba ne ta sani, idan tana da kunya ta sani, idan yarinyar da za wife material ne ta sani. Duk halin da take ɓoyewa mamanka za ta sani. Saboda mamanka ta riga ta zama mace. An haife ta, an haifi mamanka kafin a haifi yarinyar da kake nema. So mamanka ta fi sanin halin mace. Kamar yadda na gaya muku, su mata suna da ilimi. Ko bincike ne za ka gani an ce maka ana bincike, mata sun fi sanin komai ƙwaƙwaf. Saboda su mata suna samun labari ne wurin gidan suna ko gidan aure, ko kuma musamman ma za a kawo musu labari. So wannan maganan gaskiya ne. Kar ka yi ja-in-ja da iyayenka ko 'yan uwanka idan suka ce yarinyar da kake neman nan ka bar neman ta. Kar ka ce za ka yi musu taurin kai, ka ce kai sai ka aura duk soyayyan da kuke da shi. Iyayenka, baka da wani mutane wanda za su tsaya maka idan wani abu ya faru da kai kamar 'yan uwanka. Ina tabbatar maka cewa ba wanda ya fi son ka a duk duniya kamar ɗan uwanka. Because ɗan uwanka ne shine za a zage ka zai ji zafi kamar an zage shi. Ɗan uwanka ne zai tsaya maka ko ya ake ciki zai tsaya maka. Shi zai kare ka duk ba wanda ya kai ɗan uwanka son ka. You understand? So idan babanka ko 'yan uwanka suka ce a mu ba mu yarda ka nemi 'yar gidan wane ba ko ba mu yarda cewa ka nemi wane ba, to ka haƙura. Kar ka zama mai taurin kai. Wannan shawara ne mai daɗi, shawara ne mai kyau. In ka haƙura za ka ga alherin shi. In ka haƙura za ka ga alherin shi. Amma ba za ka sani ba ne. Mutane da yawa ba su sani ba. Mutane da yawa ba su sani ba. Idan ka haƙura za ka ga alherin shi. Allah ya taimake mu. Allah ya tabbatar mana da alheri. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin ya je ƙasan hotona a YouTube channel ɗina, yana ƙasan hotona, ka danna, sai ka danna min subscribing YouTube channel ɗina. In sha Allahu videos ɗina yanzu duk za su koma YouTube. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah sa kuma mun fahimci wannan saƙon da nake so isarwa. Wannan shawara ne wani matashi ya ba da, ni kuma na ga cewa wannan shawaran shawara ne mai kyau. Ya kamata in elaborating ɗin wannan shawaran. Allah sa mu dace.